Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bawan Allah, na shigo dai Alaba, na tarar Alaba gaba ɗaya ko ina, duk wani gurin da na sani, wasu guraren ma ban gane su ba, na ga an tadda a gurin an yi rusau. Wai ya abubuwan ne yake? Lokacin da aka zo aka fara rusau ɗin, an sanar da ku ne cewa za ku ɗauki kayan ku za a yi rusau ne, ko kuma ya abin yake?
Wallahi babu wani wanda ya zo ya sanar da mu akan za a zo a rushe Alaban Rago. Bayan babban sallah da kwana 13 suka zo fuskar kasuwa ta masu dabbobi ta Alaban Rago, suka yi wannan abin, suka ci mutuncin mutane. Sun zo mana da cewa akan gyaran kwata za su yi a wannan rusau ta farko kenan.
Ta farkon kenan.
Na farko za su yi gyaran kwata. Suka zo suka sanar da mutane, aka ga mutane abu ya yi yawa, ya fi ƙarfi, ya ƙi ci ya ƙi shanyewa. Jama'a suka fito suka fara hayaniya. Suka yi dai adadin gurin da za su rusa, suka rusa suka wuce.
Suka gama abun.
Suka yi wannan suka tafi. Sai kuma shekaran jiya ranar Asabar kenan, suka shigo a mutane nan ɓangaren 'yan shinkafa, abin da ya kama ya yi har zuwa gareji. Suka shigo nan ma babu maganan ka kwashe kayanka.
sanarwa, ba komai.
Kayanka ba magana sanarwa ma ka cire. Magana a bari ka ɗauki dukiyarka ma babu.
Babu.
Ma'aikata sun zo da tear gas, da duka da tear gas suke ta bin kan mutane. Mutane suna guduwa, wasu suna faffaɗuwa, wasu suna rauni. Suka yi wannan cin mutuncin suka tafi. Ranar Lahadi ba su zo ba, ranar Litinin ba su zo ba, yau Talata, sai yau jiya Talata suka ƙara shigo mana.
Ikon.
Suka yi cin mutunci suka gama. Yau Laraba suka zo, gurin kwanciya babu, wani dukiyarsa ta tafi, wani rayuwarsa ya tafi. Sannan dukan mu yan arewa ne. Duk wani state da ka sani na arewa guda 18, babu ɗan state ɗin da babu a Alaban Rago.
Gaskiya kan babu, gaskiya kan.
Wani gada yi a gun ubansa, wani kuma masifa ta fitintunu ta arewa Ya gudo ya zo nan ya zauna a cikin yan uwansa yana neman abinci, bai san ma iyayensa a ina suke ba.
ta sa ya gudo. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya taimaki kansa. An waye gari an zo an ci mutuncin mutane a Alaban Rago. Sannan mu Alaban Rago, ni kamar irina wanda gada ne a gun ubana tun zamanin Tulumbu, ba mu taɓa zaɓen wani fatin ba fatin da Lagos take ci ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mu zo mu ɗauki kuriyar mu, tun zamanin Tulumbu yana gwamnansa muke zaɓar sa, ya yi shekararsa 8 ya ƙare. Ya ɗauko ya kawo mana Fashola, muka zaɓe shi, ya yi shekararsa 8 ta ƙare. Aka ɗauko mana Ambode aka kawo mana, muka zaɓi Ambode ya shekara 4. Suka zo suka canja suka ɗauko mana Sanwo-Olu. Sanwo-Olu mun zaɓe ta ta farko lamun lafiya. Ya yi huɗunsa ya ƙare. Ya zo na huɗunsa mun zaɓe lamun lafiya. Yanzu ya ga babu wata alfarma da Malam Bahaushe ya kamata ya masa a Lagos. Ya gama gwamnatinsa, ya zo duk wani guri da ka sani na Malam Bahaushe na arewa, ya bi yake rushewa.
Yanzu kana nufin tun da aka fara wannan rusau ɗin babu wani babba a cikin nan garin Lagos ko kuma daga nan Alaba wani wanda ya fito ya magana akan wannan abu?
Gaskiya mu ko a Najeriya gaba ɗaya, ba ma Lagos zan can, a Najeriya ban ga wani babba da ya fito ya sa mana baki ba. Shine yanzu muke neman alfarma sarakunanmu na arewa da gwamnoninmu na arewa su sani akwai hakkinmu a kansu.
Gaskiya ne.
Dan su ne shugabanninmu, ba mu da wanda suka fi su.
Gaskiya ne.
Sannan mu kuma 'yan ƙasa ne.
'Yan Najeriya ne sosai.
Ɗan Najeriya duk state ɗin da yake so yana da dama da zai je zauna yayi abin da yake so.
Sosai ma, sosai ma.
Saboda mu ba Yarabawa ba ne kawai shikenan a zo ana cin mutuncinmu, ana rusa mana dukiyoyinmu. 'Yan uwanmu sun rasa rayukansu. Yanzu gurin da mace za ta, ni namiji ko akan hanya zan iya kwanciya ta yi bacci.
Eh, gaskiya kan.
Mace yanda za ta zauna ta yi ta kwanta babu.
Gaskiya.
An ruguje ku Alaban Rago, ba gurin da ba rusa ba, abin gurin da ba rusa Alaban Rago ba, gurin masu awaki kaɗan ne.
Gaskiya ne.
Gurin masu awaki ma bayan da za ta yi mace mace je ta sami gurin da za ta kwanta, ba kowa ta sani ba. To abin da muke nema a ɓangaren shugabanninmu na arewa, su duba dai su gani, su tausaya al'ummar su, su shiga cikin wannan maganar. In gwamnati yake yi, in ma wani mai kuɗi aka siyarwa kasuwan, su shiga su duba wannan al'amarin.
Gaskiya ne.
Sannan zan dawo ɓangaren mai gida na baba na Vice President Kashim Shettima.
Ka duba dai, kai dai a Borno kake, ka san halin da muka tsinta Yobe da Borno.
Gaskiya kan.
Yobe da Borno wasu ƙauyuka an yi condemn, fitintunu ya hana wasu 'yan jihar mu su zauna a can.
Sosai ma.
Nan Legas ɗin da muke zaune, mu nema mu taimaka 'yan uwanmu da iyayenmu. Ga shi ma an wayi gari mun zo mun shiga, ana cin mutuncinmu, ana walakanta mu. Ina za mu saka mu?
Kuma a matsayin mu mu 'yan ƙasa Najeriya.
A matsayinmu na 'yan ƙasa 'yan Najeriya, muna tushe da Najeriya tamu ce. Ko majority za a duba, wallahi da ake dubawa kamar Malam Bahaushe bahi da wannan right, ƙarya ne. Mun fi kowa yawa a ƙasar nan.
Gaskiya sosai ma.
Kano da Katsina da Kaduna sun fi yaren Najeriya gaba ɗaya yawa.
Sosai ma, sosai ma.
Kuma yanzu kullum wata masifa ba zai faru akan wani kabila ba sai Malam Bahaushe. To wai su me suke jira shugabannin namu, sarakunan mu na arewa, me amfanin su? Sarkin musulmi, musulmai kake wakilta, ka sani musulmai kake wakilta, kuma muna da haƙƙi a kanka.
Sosai ma.
Kai fa shugabanmu ne, ba mu da wanda ya fi ka. Duk wani musulmi da yake Najeriya, maganan gwamna ko sarki waye ka goge, kowa a wanda kai yake. Ana cin mutuncin musulmai a Lagos. Nan Alaban Rago ne, ka duba ka gani, kusan kilomita 5 left and right, hagu da dama, arewa da kudu da yamma da gabar, an ruguje, talakawa ba yanda za su yi.
Duk sun
Saƙo a gare ka, don Allah ‘yan uwa ku kuma muna so a mana sharing da comment ta kai saƙo zuwa ga waɗanda muka yi magana a kansu.
har inda muke so je. To mun gode, mun gode. Allah saka da alkhairi.
Shugabanninmu na Arewa.
Mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi.